Dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'ar musulmi, abinda yake cikin wannan khutba a yau, wato magana ne akan abin da ya shafi harshe da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana ni'ima da shi. Harshe da Allah ya bamu ni'ima ce, babbar ni'ima daga cikin ni'imomi bayan ni'imar musulunci da ni'imar imani, to babu ni'iman da ya kai harshe. Domin harshe, da harshe kake faɗin alkhairi, da harshe kake faɗin sharri, Allah ya kare. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana ni'ima da shi, wanda inda za ka yi ƙoƙarin lissafawa da ƙididdige ni'imomin Allah da ya yi maka, to ba za ka iya lissafa su ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Saboda haka ka gane, daga cikin muhimmai masu girma na ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maka, ya yi mana, to ni'ima ne na harshe, saboda abin da za ka faɗa da shi. Wannan harshe, wato wajibinka ne, wajibina ne mu yi ƙoƙarin yaƙar harshe ɗin sama da yadda za ka yaƙi abokin gabanka, saboda harshe tana da matuƙar haɗari. Yanzu sai ta zamar da mutum, ta kai shi cikin azaba, yanzu kuma sai ta kai mutum cikin alkhairi. Ka yi ƙoƙarin yaƙan harshen da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Da yawa za ka ga ɗan adam yana ƙoƙarin ya iya kare kansa daga zina, za ka ga ya hana kansa zina, ya yi ƙoƙari akan wannan, ya hana kansa sata, ya hana kansa dukkanin wasu manya-manyan laifuka wanda shari'a ta hana. Amma abin da ke masa wahala, yake mai tsanani, ya kasa karewa, to shine sharri na motsin harshensa. Ya zamanto yadda harshen, yadda kake so haka harshen zai furta abin da ya dace, ya kuma kau da kai ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. Ba kowa ke iya yin wannan ba. Dukkanin abin da ka hanga ka hango, idan ka furta akwai alkhairi ciki, sai ka faɗa. Abin da ko ka gano babu alkhairi cikinsa, to ko shakka babu abin da ya fi maka kyau sai ka kame bakinka ka yi shiru. Wannan shine maganar Imamu Nawawiyu rahimahullahu ta'ala. Ya jama'ar musulmi, akwai hujjoji da dama cikin Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda suke nuni akan wajabcin kula da harshenka, tsare harshenka, sai dai in alkhairi zaka furta. Wanda waɗannan ayoyi an san su, hadisan nan an san su, zan dai ambace su ne kawai don tunatarwa, saboda tunatarwa tana amfanan mai imani, tana amfanan mumini, tana amfanan mutumin da yake da kyakkyawan zuciya, to takan amfane shi. Saboda haka kalli yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi mutanen da suke kula da harshen su, suke kare harshen su a cikin Alkur'ani mai girma. Yace masu imani sun samu babban rabo, su ne waɗanda a cikin sallansu suna jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, akwai khushu'i a cikin sallansu, waɗanda kuma game da yasasshiyar magana, mummunan magana, suna kau da kai, suna kula da harshensu, ba sa furta abin da Allah ya ce kada su furta, ba sa furta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana su furtawa. Abin da Allah ya yi da shi su suke faɗa, abin da manzon Allah ya da shi su suke faɗa. Kuma ka sani, daga cikin irin waɗannan mutane, kamar da Allah ya ce, su ne waɗanda ba sa shaida na ƙarya, su ba da shaidan ƙarya saboda suna da saɓani da wani, suna da saɓani da wancan. To in wani abu ya samu wancan ɗin, sai su ba da shaida na ƙarya a kansa. Mutumin kirki baya yin wannan, baya yin wannan. Kuma in suka wuce gurin da ake barna, ake yasasshiyar magana, ake abin da bai dace ba, suna wucewa cikin karamci, suna kau da kai, ba sa musharaka da waɗanda suke saban Allah subhanahu wa ta'ala. Yana da kyau lalle ka sani, harshe haɗarinsa yana da matuƙar girma, babba ne. Bai kamata a gare ka ba ka ce kaji wane ya ce kaza, ko kaji an aikata kaza, ko kaji ana faɗin kaza da kaza, alhali ba a ce haka ba. Kar ka faɗi wannan. Ko ka ce kaji alhali baka ji ba, ko ka ce ka gani alhali baka gani ba, ko ka ce wane da wane sun aikata kaza alhali ba su aikata wannan abun ba, ko ka ce kana gurin aka yi kaza, da kai aka yi kaza da kaza, alhali babu kai. Kar ka faɗi wannan magana, babu kyau. Ko ka ce ina ganin wane kaza da kaza yake yi, ko da wannan wane ɗin Watakila abokin faɗarka ne, watakila abokin rigimanka ne. To karkace ya yi kaza alhali bai yi abin ba. Karkace kuma abinda ya yin, karka kore wannan abin na alkhairi. In ya fi abu na alkhairi, ka faɗi alkhairinsa. Idan kuma ya abu saɓanin haka, mu yi ƙoƙari ka rufa masa asiri, kada wancan gabar ta ɗebe ka ka saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sani dukkanin abin da Allah maɗaukakin sarki ya baka na ji, to za a tambaye ka a kansa ran tashin alkiyama. Na gani za a tambaye ka a kansa, na zuciya za a tambaye ka a kansa. Dukkanin ni'iman da Allah ya baka za a ma tambaya ran tashin alkiyama a kansa. Kuma ka sani akwai ranar da bakin ma za a rufe shi, hannu shi zai ba da shaida akan mutum, kafarsa, kafafuwansa su za su ba da shaida a kansa dangane da abin da yake aikatawa. Akwai fa wannan yinin, tana nan tana zuwa. Sannan ka tuna babu wani abin da mutum zai furta face akwai raqib da atid. Duk abin da ka faɗa sai an rubuce, sai an yi recording ɗin abin, kuma za a zo a bayyana ma, a buɗe maka shi ranan tonan silili, ranan tonan asiri. Don haka ka kula da wannan, ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wajen furta abin da za ka faɗi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk mutumin da ya kasance ya yi imani da Allah kuma ya yi imani da ranar ƙarshe, to in zai yi magana ya faɗi alkhairi ko kuma ya yi shuru, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Musa al-Ash'ari ya ce mun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wai cikin musulmai wa ya fi kowa alkhairi ko kuma wa ya fi kowa falala? Suka tambayi manzon Allah wannan tambaya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce musu, mutumin da al'umman musulmai suka kubuta daga sharrin harshensa kuma suka kubuta daga sharrin hannunsa, baya cutar da su da harshensa, baya cutar da su da hannunsa, wannan shine mutumin kirki, ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ma ya fi kowa kirki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ga hadisi na Mu'adh ibn Jabal, yace na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wata tafiya. Aka wayi gari na ganni gani ga manzon Allah kusa da shi, ana cikin halin tafiya. Sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ma'aikin Allah, ba ni labarin abin da zai kai ni aljanna, idan na aikata shi zan samu aljanna kuma ya nesanta ni daga wutan jahannama. Annabi ya ce masa, lallai kayi tambaya kan abu mai girma, ko da yake mai sauki ne ga wanda Allah maɗaukakin sarki ya sauwaƙe masa. Annabi ya ambata masa ƙofofi da dama na alkhairi masu yawa. Bayan ya gama lissafa masa, sai ya ce, ba zan baka labari da abin da ya mallaki waɗannan gaba ɗayansu ba? Na ce, ya manzan Allah, a bani labari. Annabi sai ce, ka kula da harshenka, ka kiyaye harshenka. Ya yi nuni zuwa ga harshensa. Sai na ce, ya annabin Allah, yanzu za a kama mu dangane da laifin da abin da muke furtawa, sakamakon abin da muke furtawa za a kama mu da wannan laifin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai canka, ai babu abin da zai sa mutane da kansu su gurfana a cikin wutan jahannama, su tafi da ka hancinsu ko fuskansu ya fara shiga wutan jahannama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai sakamakon abin da harshensu ya girba, sakamakon maganganunsu shine zai kai su wutan jahannama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Baraka ya bawan Allah, idan za ka yi magana, ka yi shiru, ka yi tunani akan wannan magana. Shin abin da za ka faɗa alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? Ka ba wa kanka lokaci na tunani a kai. Idan alkhairi ne sai ka faɗa, idan ba alkhairi ba ne sai ka bari. Idan abin da Allah ya yarda da shi ne sai ka faɗa, in abin zai fusata Allah subhanahu wa ta'ala sai ka bari. Shin gaskiya ne? Idan gaskiya ne sai ka furta, ko ƙarya ne? In ƙarya ne sai ka kame bakinka, kai shiru, kar ka faɗi wannan ƙarya ɗin. Kuma ka ƙara lura, shin abin da za ka faɗi a ƙarshen sa zai zama alkhairi gare ka ko sharri zai zama a kanka? Idan alkhairi ne, fabiha wa ni'mat, sai ka faɗi. In ba alkhairi bane ba, sai ka yi shiru. Kuma karka tuna koyaushe, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malamai suka ce magana kala ɗaiɗai har guda huɗu ne. Akwai maganan daga farkonta har zuwa ƙarshen maganar alkhairi ne ciki, wannan wajibi ka faɗi. Akwai kuma maganan daga farkonta har zuwa ƙarshen sharri ne, to ka kame bakinka kai shiru, wannan ka faɗa. Akwai kuma maganan da sharrinsa ya rinjayi alkhairinsa, shi ma sai kai shiru, kar ka faɗi. Akwai maganan da alkhairinsa ya rinjayi sharrinsa, wannan sai kai tunani a lokacin da zaka faɗi me maslahar abu, sai kai tunani a kai. Da kowanne ya zamanto kana aunawa, ka sawa bakinka kwaɗo ka kule, Duk lokacin da zaka buɗe, alkhairi ne zai fito. Kar ka kuskura kai sharri ma wani, musamman kuna da gaba da mutum. To kar ka faɗi abin da bai ba. Ƙiyayyen nan ka ta ja mutum kama wani sharri ko kama wance sharri, ba daidai bane ba. Saboda haka a daidai wannan gaba muke amfani da wannan dama game da muna dab da shiga damana na siyasa ko kakar siyasa. To 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ka kula da kyau dukkanin abin da za ka faɗi wa abokin hamayyanka. Shin abubuwan nan da kake lissafawa a cikin kafafen yada labaru yayi? In bai yi ba, kar ƙiyayya ko bambancin fati ya saka mai sharri, bambancin fati ya saka mai sharri. Lalle abin da za ka faɗi ya zamanto alkhairi ne. In ba za ka iya faɗin alkhairi a kansa ba, kai shiru. Amma karka ce yayi kaza alhali bai yi ba, karka ce kaza da kaza halinsa ne alhali ba haka yake ba. Ƙoƙarin ka ga ka ɓata shi don kai ka samu karɓuwa gurin mutane, to ko da ka samu karɓuwa gurin mutane, akwai fa ranar ƙin dillanci. Akwai ran da zaka kasance kai kaɗai a cikin kabarinka. Akwai ranar da yawma la yanfa'u malun illa man atallaha bi qalbin salim. Saboda ka kai tunani da kyau. Haka kuma waɗanda suke ba wa 'yan siyasan goyon baya, kada tunanin bai wa ɗan takaranka goyon baya ya sa ka ɓata wasu 'yan takaran. Kuma wajen ɓata sun, ka faɗi abin da yake ba haka ba. A duk abin da za ka faɗa ya zama kana da tabbas ya yi wannan abun na ɓarna, ya yi wannan abun mara kyau, kuma baka samu hanyar da za ka je ka mai nasiha ba. Yanzu kana so ka ɗauko hankalin al'umma ga wane ya fi kirki saboda kaza da kaza da kaza da kaza da ku zaɓi wane. Wannan ya zama duk abin da za ka faɗa na muni a kansa gaskiya kake faɗi. Kar ka mai sharri, kar ka mai ƙarya, kar ka mai ƙage. Shi ma wannan da kake yabo ya zama to kana yabansa ne akan abin da ka tabbatar haka yake. Kar ka faɗa abin da baka sani ba. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwai ranar kin dillanci, akwai lokacin da dukkanin siyasan za a gama ta, za a wayi gari ne a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Shekaru 50 baya, 60 baya, in ka ja da yawa ka ce 100 da suka gabata a baya, dukkaninmu cikin masallacin nan babu kowa a duniya. 100 masu zuwa kuma ba za a samu kowa ba, sai tarihi. Tarihi, a cikin tarihin ma a anguwan da ka zauna, za a kai lokacin da 'yan anguwan in an ambace ka su ce ba su san ka ba, ba su da labarin ka, saboda lokaci ya yi tsaho, an manta da kai, an manta da kai. Me ya rage maka? Abin da ka aiwatar. Saboda ka kula da harshe. Harshe nan da nan za ta kai ka aljanna, kuma nan da nan za ta kai ka wutan jahannama. Ka kula da ita. In akan abin da yanzu yanzu za a manta da kai, a tarihin duniya an manta da kai. Ko da za a ba da labari wa makota 'yan anguwanku, zai ce wallahi ban san shi ba. Ko yanzu a anguwanku a ba da labarin wani, baka san shi ba, ya shekara 100 da mutuwa watakila, ya shekara 150 da mutuwa watakila, a tarihin ma baka san shi ba. A cikin jininsa, jikokinsa akwai ba su san shi ba, ba su da ma tarihinsa, ba su da labarinsa. Kowa yanzu ka ce da Allah ga mun kakanka na biyar, wanda za su ga maka wallahi ba su da yawa. Ɗaya, na biyu, kakanka na biyar, tsakaninka da kakanka na biyar ko ba kai shekara 100 ba, ko kakanka na 10, ba su da yawa wanda za su gaya maka wannan. To in ko haka ne, yaya za ka ɓata duniyar ka don duniyar wani? Ya za ka lalata taka, wato lahirarka, don gyara duniyar wani? Don me za ka ɓata lahirarka don gyara ma wani duniyarsa? A'a, ka yi abin sai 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 ka kula da kyau. Me yasa muna dab da shiga abu a wannan wata da muka shiga yanzu? Wata ne wanda hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce za a fara kamfe a wannan watan. Fara kaga lokaci ne da ya kamata mu kula da harshenmu. Me za mu faɗi? Mu san abin da za mu faɗa alkhairi. Me za mu ce? Mu san alkhairi. Kada ƙiyayya ya ja mutum ka faɗi sharri akan wani, wannan bai dace ba. Daga cikin illa na harshe akwai giba, cin naman wani, ɓata wani. Sahabai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce musu shine ka ambaci mutum. Atadruna mal ghiba? Kun san menene ghiba? Sai suka ce Allah da manzon suka fi sani. Sai annabi sai ka ambaci dan uwanka da abin da baya so a ambace shi da shi. Ya fa aikata laifin, ka ambaci wannan laifin, bai so a ambaci wannan laifin. Sai suka ce in dai abin da nake faɗi din ya aikata, yaya zan yi ya manzan Allah? Sai annabi ya ce musu in abin da kake faɗa din ya aikata, to ka ci namansa. Idan kuma abin da kake faɗi a kansa bai aikata ba, to ka ƙagi ƙarya ka ɗora a kansa. Ba a faɗan abubuwa na illa sai in akwai maslaha ciki. Akwai maslaha, to wannan babu laifi. An zo gidanka neman aure, Kana tambayan labarin wanda ya zo neman auren, to kai da aka zo tambayan ka labarin makocinka ko abokin ko ɗan uwanka, duk abin da ka sani a kansa ka faɗi. Ka ganin shari'a ta baka dama, ko da wannan abin da ka faɗa a kansa abin babu daɗi, mara kyau ne, mummunan abu ne, to wannan kayi daidai. Me yasa? Shari'a ta baka dama akan wannan. Kaga akwai maslaha ciki. Wani zai hulɗa da wani harkar kasuwanci, amma ka san wanda za a kulla hulɗa da shi macuci ne, sai kuma ya tambaye ka, sai ka gaya mai gaskiya, gaskiyar lamari yana da wahalar sha'ani, yana da kaza, yana da kaza, wanda baka ci masa ba. Shari'a ta baka dama. Yaya kuma wanda zai shugabanci al'umma gaba ɗaya, ko a ce shine shugaban, in kana daman da za ka gan shi kamar da sai haka ake so. In baka samu dama ba, to sai ka faɗi saƙon ta yadda zai ji, ko ka faɗi saƙon ta yadda al'umma za su gane illansa da sharrinsa, su kauce masa don su zaɓi wanda ya dace. To kaga a nan akwai maslaha cikin irin waɗannan al'amura ɗin. Amma in ba haka ba, kar ka kuskura ka jefa kanka cikin irin waɗannan. Annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku masu imani, ku nisanci yawan zato wa ƴan uwanku musulmi. Mafi rinjayen sashin zato to laifi ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kai ɗan uwa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa musulmi fa ɗan uwan musulmi ne, bai halatta ba ya zalunce shi. Ka zalunci ɗan uwanka, wannan haramun ne. Bai halatta ba ka wulaƙanta shi, bai halatta ba ka kaskantar da shi. To a daidai nan gurin shine tsoron Allah. Ya nuna zuciyarsa, ya ce tsoron Allah a zuci yake. Ya isa mutum zama abin sharri, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Dukkanin musulmi akan musulmi, to fa jininsa haram ne, kar ka zubar da jininsa. Dukiyarsa haram ne, kar ka ci dukiyarsa ta hanyar barna. Mutuncinsa haram ne, kar ka zubar da mutuncinsa ko ka ci mutuncinsa a gurin da yake da mutunci, kar ka zubar mai da mutunci. Sannan ya zama wajibi dole a kanmu, idan ka ji ana gulman wani, to sai ka yi wa'azi, ka yi nasiha wa masu gulma ɗin: wannan abin da kuke babu kyau, haramun ne, ana cin naman wani, ana yi da shi. Sai ka gaya musu babu kyau. In kai kai su bari suka ki bari, to sai ka tashi ka bar gurin. In ka bar gurin, ka yi abin da ake buƙata. Amma in ka ci gaba da zama da su, to ka yi musharaka da su wajen saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mu kula da wannan abubuwa, suna da matuƙar muhimmanci a yanayin rayuwa. Haka social media yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar amfani wajen me za a yada addini, wajen me za a yada abubuwa da damar harkokin kasuwanci. Yana da alkhairin rututu, sannan kuma yana da sharri da yawa. Akwai sharrika da dama ciki. Wajen sharrin, yi ƙoƙari ka kare kanka daga sharrin, yi ƙoƙari ka lizimci wajen alkhairi din. Wannan sai ya baka dama na me? Na samun nasara a rayuwarka ta duniya da lahira. Sannan kuma kar wani kana da rigima da shi ko kana da gaba da shi, dan ka ɓata shi, watakila bashi yake binka, amma za ka yi abu don ka ɓata shi a fuskan al'umma, sai ka ƙirƙiro wasu al'amura ka ɗora mai, ka ɗora masa. Don me? Don ka kwantar wa zuciyanka hankali. Don me? Don shi wancan ya ga ai ba mutumin kirki ba ne. To ko da ba haka yake ba, waye ce ka ci dukiyarsa? Ai ba halal ba ne. An halatta ma cin dukiyarsa? A'a. Ko ka goranta wa mutum kai a ai ba dan gari ba ne, a'a, ba dan ƙasa ba ne, shi ba dan Najeriya ba watakila, a'a, watakila shi ba dan jihar Kano ba ne, amma yan guri kaza za a mana kaza. Da kaji mutum yana wannan lafazin, to tintirin jahili ne, bakin jahili ne. Babu shakka muna da bambanci a gurare da dama. Wajen sana'armu muna da bambanci, wajen harkokinmu muna da bambanci, yanayin gidajen muna da bambanci, halittar da Allah mana akwai bambanci. Amma akwai abu guda ɗaya da ya haɗa mu gaba ɗaya mu, ita ce kalmatu shahada, ko babu irinta. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ta haɗa mu gaba ɗaya, ba mu da bambanci akan wannan. Don ka ji wani yana maganar ƙabilanci na gari, ƙabilanci na anguwa, ƙabilanci na ƙasa, wannan jahili ne. A fa yaƙin Uhud, wani daga cikin waɗanda aka kashe ana zaton sahabi ne, don ya furta kalmar musulunci. An je yaƙi da shi, an kashe shi, har sahabai suna masa murna ɗan aljanna ne. Dab da zai mutu sai ya ce musu shi fa ba ya zo wannan yaƙin dan Allah ba ne, ba ya zo wannan yaƙin dan Annabi ba ne, ya zo ne don kare mutuncin garinsa, don kare mutuncin kabilarsa, don kare Madina. Ana gaya yana gama furta wannan magana sai mutu. Ana baiwa Annabi labari sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi ce huwa min ahlin nar, Huwa min ahlin nar. Magana ya ƙare, bakin da ba ta ƙarya. Dan wuta ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya babu ikhlasi ciki. Saboda ba a tutiya da wannan abin da ake addini. Addini ya haɗa ku, to ku bi dokoki da ƙa'idodi na addini. Kai ko baya ko bai cikin addinin Musulunci, ba a ce ka zalunce shi ba, ba a ce ka cuce shi ba, ba a ce ka ha'ince shi ba, an dai ce ka kyautata mu'amalarka da shi. Ana ka mu kula da wannan. Kuma daga ƙarshe ina ba mu shawara, ina kuma jan hankalinmu a daidai wannan gaba ɗin da muke dab saura 'yan kwanukan da ba su kai 200 ba a yi zaɓe, tun daga ƙaramin zaɓe har babban zaɓe a Najeriya. Kwana 170 da wani abu suka rage yanzu, da kai 200 ba. To don Allah ka zamanto wayayyen ɗan Najeriya, wayayyen mutumin Najeriya a zaɓe mai zuwa na 2023. Kar ka zamanto ba kauye, ka zama wayayye. Kar ka zamanto ɗan bangan siyasa. Dukkanin masu bangan siyasa cikin matasa, in ka kula, babu 'ya'yan siyasan a ciki. To kada a wautar da hankalin mutum a mai da kai ɗan banga na siyasa, kana ɓata lahiranka don duniyan wani, ka saro wancan, ka kashe wancan, ka zagi wancan. Wannan ba shi da kyau. Kar ka zamanto ɗan shaye-shaye don kawai ka gyara ma wani duniyarsa. Wannan ba shi da kyau. Kar ka zamanto ɗan ta'adda, musamman a ranar zaɓe. Wani abu ne wanda ba shi da kyau, ka ɗauki gariyo ko takobi ko babban makami don dukkanin mutumin da bai bi ra'ayinka ba ka illata shi. Wannan abu ne wanda ba shi da kyau. Kuma kar ka sayar da ƙuri'arka, domin ƙuri'arka ita ce ‘yancinka. Kar ka sayar da ƙuri'arka, ƙuri'arka ita ce ‘yancinka. Ka tantance da kyau, ka zaɓi ingantaccen mutum, ka zaɓi mutumin da ka tabbatar ko gaban Allah a tambaye ka za ka sai ga dalilin da yasa ka zaɓe shi. Bukata ce ba taka ba, ta al'umma. Ka kula da wannan, yana da matuƙar muhimmanci. Sannan abu na shida cikin shawaran, ka yi iyakacin ƙoƙari kar ka yi asara na ƙuri'arka. Akwai bukata mu dunkule, mu mulmule, mu cure a guri ɗaya. Ƙarƙashin wannan ma akwai shawara zuwa ga manyan al'umma, manyan jagorori na ƙasarmu, watakila malamai ne, watakila sarakuna ne, manya dai wanda in suka yi magana kowa zai ji su, watakila manyan masu kuɗi ne. Abinda muke bukata daidai daga yanzu zuwa lokacin zaɓe, ya zamanto sun haɗa kan 'yan takara, musamman a arewacin Najeriya, sun fitar da tantacce mutum guda ɗaya ingantacce, su ba wa sauran su yi haƙuri. A arewa akwai 'yan takara guda uku, a kudu akwai 'yan takara guda biyu. Wayannan 'yan takara guda uku ɗin sai a ba su shawara su janye wa mutum ɗaya, saboda kada yawanmu ya zamanto taron banza. Idan aka kai har lokacin zaɓe waɗannan guda uku ɗin, da ko shakka babu za a samu matsala akan harkar ƙuri'a, za a samu matsala akan harkar adadin abin da ake so a jefa na ƙuri'a. Akwai bukatan manya su yi wannan tunanin. Idan Allah ya sa sun yi haka muke bukata. Idan ba su yi wannan ba, to mu mu sai ka kalla da kyau, wane ne wanda ya zamanto wayayye, nagartacce, zai taimaka maka, ya taimaka wa addininka, to sai ka zaɓe shi, ka ba shi gudunmawa. Ingantaccen mutum, nagartaccen mutum wanda zai samar wa ƙasarka kyakkyawar makoma, ya samar maka kyakkyawar makoma a nan gaba, to sai ka zaɓe shi. Ka zaɓi wanda mutumin ya san ciwon ka, ya san ciwon Najeriya. Ka zaɓi wanda ya san damuwarka, ya san damuwar Najeriya, ya san matsalolin da ƙasar take ciki, musamman a fuskan tsaro, rashin zaman lafiya, talauci, matsalan harkokin kasuwanci, lalacewan harkar ilimi. Duk ya san matsalolin nan, yana da waye wanda zai kawo gudunmawa da gyara a kai, to sai ka zaɓe shi. Wannan zai nuna maka kenan akwai bukata na dole, na wajibi mu dunkule a guri guda. Don me? Mu gudu tare, mu tsira tare. Bukata ne na namu duka. Da a ce za ka fasa zaɓe, ka ce kai ka fasa, ka haramta wa kanka, to fa ba zai hana a zartar da zaɓe ba. A ran da aka sa ranar za a yi zaɓen, dole za a yi zaɓen, kuma za a mulke ka, kuma kana cikin ƙasan, kuma dukkanin abin da wannan shugaban ya yi ya ɗibo mara daɗi, da kai za a sha, mai kyau da kai za a dama. Ashe tunanin cewar na daina zaɓe, wannan bai kamata kai wannan tunanin ba. Ko da wani ya ɓata ma da kai haƙuri, kai haƙuri, ka je ka sake kwatantawa. In kai ka tuna kanka, kai baka da bukatan kaza, to ka tuna 'ya'yanka mana, ka tuna jikokinka mana, ka tuna maƙotanka mana, ka tuna addininka mana. Ai suna da bukatan shugaba na gari.
Don haka akwai bukatan kowa cikinmu ya zamanto a lokacin da za ka yi zaɓe ka san wa za ka zaɓa. Najeriya tana fama da matsaloli, matsalar tsaro, matsala na talauci, matsala na ƙabilanci, matsala na rashin aikin yi, matsala na kasuwanci, matsala na yunwa. In ku haka ne, muna da buƙata, ko shakka babu, na wayayyen shugaba, shugaba wayayye, jajirtacce, ƙwararre, wanda ya san kansa, ya san Najeriya, wanda ya san damuwan 'yan Najeriya, ya kuma san damuwan Najeriya ɗin, wanda da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala ta dalilinsa za mu kai tudun mun tsira. Wannan shine abin da muke fata. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓan mana shugaba na gari, kare mu da dabara mu da iyawanmu, ya zaɓa mana shugaba na gari wanda zai shugabance mu tun daga mataki na ƙasa har na sama. Babban inda fi damu mu to shine shugaban ƙasa. Mun fi damuwa a wannan gaba ɗin, wanda zai zama waye shugaban ƙasa. Kuma roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓa mana shugaba na gari. Kuma in kai addu'a fa sai kayi aiki. Idan kai addu'a sai kayi aiki. Babu yadda za kana cikin masallaci ka ce Allah ba ni kuɗi, kuma baka je kasuwa ba, ba za ka samu kuɗi ba, sai ka fita ka je kasuwa. Allah ba ni ilimi, baka je makaranta ba, za ka samu ilimi ba, sai ka je makaranta. Addu'a kawai ba ta amfani sai an haɗa da aiki. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su, mu da muke da shi Allah ya ƙara mana, wanda suka mutu Allah ya ji kansu da rahma. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kalmatu shahada. Allahumma a'izzal islam wal.